Kallo da
Autan ɗan Garba, autan na Aisha. Da mai ƙarfi da mai wayo. Ka bari ya rutsa ka. Alƙur'an.
To yau dai ga mu a gidan dambe da ke Alaba da ke jihar Lagos.
Alaba Ojo, ƙarƙashin Ojo Local Government.
Masu kallo da sauraro za su gabatar musu da sunan ka da ɗan takaitaccen tarihi.
To jama'a, assalamu alaikum. Ina muku fatan alheri. Kamar yadda kuka sani dai, kuna gani na yau da gobe. Yau ma na samu baƙi 'yan jarida kamar yadda na saba yi da su, irin su Musbahu Kano YouTube, ɗan jarida, irin su BBC, Mamman Skifa, muna hira da su sosai. Yau ma ga wani na zo, wasu bayan Allah sun zo suna son hira da ni. Ni dai abu na farko dai, ni na kasance ina yin dambe. Sannan kuma ni ɗan jihar Kano ne, Nasarawa Local Government, Kaura Goje Ward. Na tashi ina dambe tun ina yaro, ina bin 'yan dambe, ina kawo su gidanmu, mu kwana tare, mu tashi tare, zama na amana da su, babu cuta, babu cutarwa. Har ta kai ta kawo na fara yawo. Yanzu haka ina gidan national chairman na ƙasa na dambe wanda yake ƙarƙashin Dambe Warriors Academy. Na haka yanzu ina shi duk tambayar da za a yi, insha Allah za mu ba da amsa iya abin da na sani.
Me ya ja ra'ayin ka shiga dambe?
Eh, abin da ya ja ra'ayina na shiga dambe shine, abin da ya ja mun ra'ayi na shiga dambe tarayya da su ne. Sannan kuma wasa ne wanda inda ɗan kallo yana kallo, yana jin kalangun nan, zai so ya ji kamar zai iya yi, amma abin ba daga nan take ba. Akwai yanayin samun magani, irin kwarjini da zaman mutunci da zaka yi da mutane wanda ya taimaka ma har ka tashi kai sama. Wannan abin shi ya kawo ni wannan matsayin. Yanzu haka ina cikin refa-refai na Dambe Warriors wanda suke bugawa, suna biyan salari, ina cikin gidan a yanzu haka. In Allah ya sa ina ciki, in bana ciki, to haka Allah ya rubuta.
Za mu so mu ji takaitaccen tarihi.
Tarihin gidan nan dai, akalla da za a kai shekara 25 ana damba ana gidan. Tun kafin shi mai gidan Nasiru Ciyaman, gidan shi aka fara buɗe shi, tun baya hannun shi, tun iya ba da gate, iya ba da kuɗi, iya ba da pass a gate, har ta kai ta kawo Allah ya kai shi matsayin da shi ya mallaki gidan. Bayan wannan gidan kuma iya da gidajen wasanni da yawa, kuma duk wani gidan dambe da yake Najeriya yana ƙasan shi a yanzu haka. To na zo cikin gidan ne yanzu ina aiki a ƙarƙashin sa, amma ni ba ɗan Lagos ba ne ba, ni ɗan Kano ne, Nasarawa Local Government, Kaura Goje Ward.
A wannan gidan za mu faɗa mana sunan gidan dambe.
Sunan gidan damben dai Wazobia.
To a wannan gidan dambe na Wazobia mai albarka da ke jihar Lagos, wane irin ci gaba yake bayarwa ta fannin tallafawa matasa?
Eh, gaskiya dai kamar yadda tsarin yake a da, 'yan dambe sai dai su buɗe jikinsu a dake su, su samu na abinci a taimaka iyaye. To tunda Allah ya kawo wani bature ya sa hannu ƙarƙashin shi wannan mai gidan sama da shekara 10, abin kuma gashi ya karɓu. Muna Allah godiya. Akalla akwai 'yan dambe sama da mutum wajen 50 wanda suke ɗaukar salari, wasu 500,000, wasu 700,000. Da ke abin nauyi nauyi ne, akwai masu nauyin 100, akwai masu nauyin 60, akwai masu 70, akwai wanda ake ba 600,000 duk wata, wasu ana ba su 700,000, wasu ana ba su 250,000.
To wane me yake kawo me wane ƙalubale ne yake damun ku a wannan gidan?
Eh, yanzu dai wani ƙalubale ke damuna a wannan gidan shine yanayin hudar kin san yanayin hudar kudu da arewa ba ɗaya ba ne ba. Yanzu kin gani musulmi ne, sunana Ibrahim, amma an ce in mutum ya zo gari dai kowa ya jela ya ɗaura.
Kai ma ka
Ni ma gashi na ɗaura jela, na yi dada, na ƙona kaina, amma da na an ce Allahu Akbar zan tashi in je in sallah. To babban ƙalubalen da nake gani, na ga abubuwa da yawa ne a garin Lagos ɗin, saboda ina kalli rayuwar da wasu suke yi, za ki ga mutum a wulaƙance, wani laifi a gida, wani kuma wani ya yi oho, ko ki ga wani gashi a titi ya mutu.
A kawo ruwan dambe idan an kawo. Ga daɗin mutanen da na yi barka da shigowa. Kuma har ga mai gida Musa Musa dan gaba a gona ta tashi. Mai gida ya ma barka da shigowa, ya aiki a kasuwa. Dole haddace. Ciyarwa na sai wasan mai gatan kowa, a ma barka da zuwa.
Gona maganin awon bana da baɗi na ɗan dume kai da gaya. Ba kokowa, ba kokowa.
Autan na Aisha daga ɓangaren gurma da kare a targaɗe rauni, Allah kiyaye faɗuwa ko Allah kawo ta fara akwai aiki za a faɗa.
Autan na Aisha, ka daga hannu, gurma da ba san naka taka nan ba. Duk duniyar gurma da. Autan Garba ɓangaren arewa juya ka daga musu hannu. To jama'a, ga nan nan za a taka. Rauni targaɗe kare.
Na Aisha mai ƙarfi. Kai, kai. Goga maganin mai ƙarfi. Goga maganin mai ƙarfi. Ta, ta, ta. Ta, ta, ta. Ya sabani ya koma wani. Kuna da zan gina maka. Na ga wai, wai. Kuɗi na ba ni sayan gwanjo. Da kuɗi na. Alhaji Adamu ɗan Zabarma. Adamu na godewa. Sadaukin jamawa na Abudu ya yaba maka girma.
Alhaji Usaini Kazaure.
Alhaji Usaini Kazaure. Na Abudu ya fa mai tunda ba gidan.
A shika, a shika, a shika, a shika, a shika. To, a koma, a koma cikin dambe ne, a koma cikin dambe ne. Buhari, to kwaɗan da karkara, Allah ka bai mai rabota. Alo, alo, ala, jalo da cikin dambe ne, cikin dambe ne.
Wallahi sai ka yi da gaske, turmin ƙarshe ne, kana tashi duro, la ilaha illallah, rabali ba su waje, rabali ba su waje, karkaraba, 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 wallahi ka kware.
Sai dai wata gari ka tada an tada gawar shi an ba ba san ma dan ina ne ba. To wannan abun ya kawo mutanen mu na arewa cikas a nan kudu gaskiya, saboda ana yawan samun ƙalubale sosai.
Kai ɗan asalin wane gari?
Na?
Kai ɗan asalin wane gari?
Ni dan Kano ne, ni dan Brigade ne, Kano State, Nasarawa Local Government, Brigade, Kaura Goje Ward.
To a nan gaɓar wane kira kake da shi ko roƙo ga gwamnatin jiha da ta tarayya?
To yanzu dai abin da nake roƙo da gwamnatin jiha da kuma federal ma zan ce gabaki ɗaya, ni yaro ne amma nakan yi abin na kwatanta wani abu. Iya da kyau dai a ce matasa da suke ƙarƙashin su, arewatawa da wanda suke cikin kudu haka, a ce su samu aikin yi. To ba ma wai aikin yi ba ne ba, ba a samu. Wani ya samu aikin, cin amana shine ke kora shi a waje, wani kuma ba aikin ne, wani kuma kamar yadda ake cikin wannan halin, wani an kashe iyayen shi ne ya to kudu, shi zaman arewa da ya fita ba zai iya ba. Yanzu akalla zan ba wani misali, akwai wani mutum da na sani ya fi shekara 20 a nan garin, tun iya da kuɗi, iya da shago, har kuɗin ya ƙare, yanzu iya nan ya haukace. In kai magana gida ma zai nuna ma baka kawo shi ba, ba zai je gida ba. Ni kuma na gan shi abin yana ɓata min rai, tun yana ɓata min rai ma har take ta kawo ma ni naka siya mai abinci ma ya ci. Da ni har ga Allah ina da wani abu, in dai zo na ga mutum a yanda yake ko a ya yake ina saurare shi, saboda wani ba mutum ba ne ba. Wani zai je ya jarabce ka ne, Allah ya ture ya ma abu, in ka mai wulakanci ka wulaƙanta. To ni ina tunanin wannan abun shi ya kawo wannan matakin.
Wane irin nau'in dambe ake a wannan gidan? Sannan kai kanka Wane ɓangaren kake?
Ni Jamus ne, ni ba Arewa.
Dambe ya kasu kashi nawa?
Akwai dambe ya kasu kashi uku: akwai Gurmaɗa, akwai Jamus, akwai Kudu.
Ga shi dai ka faɗi sunayensu, za ka tantance mana su
Ni akwai ɓangaren Gurmaɗa irin su Mai Takwasara, su Manu, su Garkuwar Kurma, su Autan na Aisha da sauransu. Bangaren Arewa kuma an kizo su Alhassan, su Ramadan, irin ni Lagada, irin su Najib Garkuwa, Autan Ɗan Bunza. Sannan kuma a ɓangaren Kudu akwai irin su Dogo Baran Dage, su Adam Bagon Dage, su Ɗan Butsalle da sauran da Kudawa, kowa da ɓangaren su. Amma ana wasa za ta kama za a kashe juna, ana ta ciwa, amma kuma sai an tashi an haɗu an zo ana magana da shi. To wasu ya tare kamar a yaga da haka yana yan kallo, in kuga yan nan suna abu suna ciwa, to ƙarshe kunya ake ji, amma soyayya take kawo yin magana akan wani abu.
Akwai wani asiri da ake ko wani laƙani da ake yi na
Gaskiya da akwai laƙani da ake yawan nema a harkar dambe, wanda kuma shi laƙanin fara daga gida ne. Yanayin zaman da kake da iyayenka, to shine yanayin abin da za ka tsinta a harkar dambe. Na farko dai abin da zai faru, harkar dambe tana buƙatar biyayya, tana buƙatar biyayya da kuma ladabi, ba raina yaro, ba raina babba. In ka ga tsoho, ko da a ce giya yake sha, ka wulaƙanta shi. Kuma gaskiya wani abu ma da na gani ni a rayuwata, ban taɓa ganin ma ni harkar ma da take nuna sakayya lokaci guda ba irin wannan harka ta dambe, saboda waje ne da yake tarawa shaidanu, akwai kuma wanda ba shaidanu ba. Saboda gidan dambe har aljanu suna zuwa kallon dambe, sannan kuma bokaye suna zuwa kallon dambe, akwai malamai suna zuwa kallon dambe, akwai malaman da suke taimaka 'yan dambe. Amma taimakon yakan fara daga gida ne in ka bi iyayenka lafiya. Yasa akwai wanda suke cewa ai in dai ka gama da iyayenka lafiya, ai ba wani shege da ya isa ma abu kaza. A'a, akwai mutanen arziki a waje, kamar yadda Bahaushe yake cewa uban wani baya ba da laya. Na ce ƙarya ne, uban wani yana ba da laya, sai dai in baka da biyayya. To kin ji dai lamarin abin da ke faruwa.
Menene kisa a dambe?
Abin da ya sa ni dambe,
Kisa a dambe.
Kisa a dambe shine in aka daki mutum, in ya taɓa ƙasa ya faɗi. To amma da Dambe Warriors ya zo, aka samu wasu gyararraki. Idan mutum ya suma ya je ƙasa, idan mutum ya suma,
Kawa da 'yan asalin.
Idan mutum ya suma ya je ƙasa a Dambe Warriors, in aka irga ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, baka taso ba, an cire ka. Shi kuma bambancin damben kasuwa, shi wanda muke ce mai an buge ka, kana taɓawa ma ko ya ka taɓa ƙasa kawai an cire ka. Shi ne kisa a dambe. Amma wasu na fassara kamar kisan kai, to ba kisan kai ba ne ba. In ka taɓa ƙasa ko ka suma ka daga ka, shi ne kisa. Kuma gaskiya ban taɓa ganin malami wani abin da ya firgita ni ba irin bana, saboda a nan akwai yaron da kwanakin baya, kusan kowa da yadda Allah yake ɗaukar ransa. Harkar damben shi ma ya samu matsala, yaron aka dake shi a ciki, tun kan ya je ƙasa ma numfashin shi ya ɗauke ma a nan wajen, a nan ya mutu. To shi ma kuma sauran sai dai mu ce ka san shi Ubangiji Allah gafurur rahim. Idan mutum ya amma ya mutu, an san ga abin da yake babban illa da kaucewa haɗa wani haɗin wani Allah da shi, shine babban kaucewa. Da haka shi da ya mutu zai mu ce Allah ya gafarta mai, ba za mu ce mai wuta zai je ba, ba za mu ce mai zai je aljanna ba. Wannan zaɓin Ubangiji ne sai inda ya kai shi. Amma akwai wanda in ya mutu fa ya san makomar shi.
To shi kuma abokin damben da suke wasa tare?
Wanda suke wasa tare da shi iya ta walawar shi ma yana ta faman wani sakamakon gidan wasa ne.
Wane irin gudunmawa da ci gaba da zumunci wannan gida mai albarka yake bayarwa a yau?
Wannan gida mai albarka ne, inda kana garin Lagos ka zo shi, inda ka zo kallon dambe, kai ko dan uwanka baka san yana ina ba, za ku iya ɗora shi a nan Alaba. Ko da dan uwanka baka taba ganin shi ba, inda iya Lagos, to irin wannan ranar ta Sunday za ka iya ganin shi a koda yaushe a Alaba.
Ranaku nawa suke kuma akwai yankuna da ke da gasa?
Ranaku nawa ne, ranaku nawa ake dambe kuma akwai ranar da ake wata gasa?
Eh to, gidan da ke ana wasa biyu, ana solo shine Wazobia din, ana wasa na entertainment din wasan Hausa da daddare solo, da yamma kuma ana dambe.
Ranaku nawa ake
Litinin duka satin nan, Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a, Asabar, Lahadi, duka kawai watan azumi ne ba a yi.
Ga wanda yake sha'awar shiga dambe, wace shawara za ka
Wanda yake sha'awar shiga dambe akwai su da yawa. Shawarar ɗaya da zan fara baka, ka fara gaya wa iyayenka za ka shiga dambe.
Kar ka sake ka zo wajen wani ka ce wai kana son harkar dambe, saboda shi zai ce maka no, ka zo ka je kai normal ne ka zo. Amma shawara, ka tambayi iyayen kafin ka yi. Ni da na fara yi sakamakon abin da nake ba iyaye ƙanne na haka, idan mama na muna waya tana yawan tambaya ta ina na samu kuɗi, ce mata a gidan dambe. Tun ba ta so, to ita ga abin da za ta yi ba ta iya yi, ni nake yi. Har ta ban dama ta ce in je Allah ya tsare in ci gaba da yin dambe. To kuma yanzu ga shi damben ma na daina yi. Shi national chairman na ƙasan ya ɗauki busa ya ban. Ni ne nake yin referee a gidan yanzu haka.
Ga wanda yake cikin irin wannan shawara ko
Eh, shawarar da zan ba wa shi ke cikin harkar dambe, first ka fara gina kanka, ka gina iyayenka, sannan kuma ka bi dokokin da Ubangiji ya tsara a kan yadda ka zo da shi, ka zo ka gansa. Harkar dambe har ga Allah ana shirka a harkar dambe. Sannan kuma a kowanne su rubutu suke sha, akwai su haɗa wani Allah da Allah. Akwai kuma kowa da irin tsarin shi. Amma akwai wanda kana kallo ka san ya kauce. Amma mu Allah ya sa ba mu cikin wanda suke abubuwa.
To Allah ya ƙara kariya, Allah ya sa inda aka
Fatan alheri ga ciyaman da.
Fatan alkhairi da Chairman Aminu Goje shine wannan shine wanda nake ƙarƙashin shi a yanzu haka. Aminu Ƙaura Goje, Ƙauren Yamma, shi ke da wannan Yarima Bakura da kuma sauran gwamnoni, manya-manyan mutane sun san shi, ya san su. Yanzu muna ƙarƙashin sa. Muna nan muna sa ido, sannan ina kuma da wani ajo da za a mun a nan gidan. Amma ba a sa rana ba. Insha Allah kuma ya mun alƙawarin zai mun. Za ka umarnin shi nake jira ya ce mun no ko yes. Da abin da ya ce mun nakan yi inda bai kaucewa addini na musulunci ba. Sannan ina fatan alkhairi, na gode da wannan gayyatar da aka mun. Na gode, na gode. Allah ya saka da alkhairi.
La hawla wala quwwata. Fashi bannan aiki. Yau wannan kai. Wallahi in za ka tsaya a yi, ka tsaya a yi wajen guje-guje za ka je ka
Yaro, ba dambe za kai ba, ba dambe za kai ba.
Tsaya a yi. Shin ba ta iyawa ta kama? Haba. A biya mu mana. Ba ta iyawa ta kama dan ubanka. La hawla wala quwwata. Autan Garba, autan na Aisha, autan Garba, autan na Aisha. Ba ta iyawa ta kama. Ta tsaya a yi don ubanka. Haka take. Mun yi zaba bulo ta kallo a sharuwa a kuma aiki.
Na nuna bawan sarki ina mazan da ka dama, babba kilafan gwiwa kare a yaro ya sha, bai yi kamar babba. Haba ba fariya muka yi baga turu mu, kuma ba fankama muka yi baga turu